Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maƙwabtaka kashi na uku. Kafin gari ya waye, zuciyarta ta tsayar mata da shawarar gwara ta tafi Saudiya. Don haka gari na wayewa Laraba, misalin ƙarfe 11 na safe, Umaima ta fito. Shirye take tsaf cikin kyakkyawar shigarta, dogon hijabi ne har ƙasa, babu inda kake iya gani daga fuskarta sai tafukan hannayenta. Ta ratayo jakarta mai ɗauke da fasfot ɗinta da kuɗi masu yawa, sannan ta haɗo da ATM card ɗinta, don idan kuɗin ba su isa ba ta fitar da wasu. Tana fitowa titi sai ta tsayar da tasi, tana zama ta ce ya kai ta Jalan Ampang. Wato unguwar da ofisoshin embassy suke. Ta shaida masa embassy Saudi Arabia take so ta je, ba tare da ɓata lokaci ba suka tafi. Ringgit 19 ne ya kama kuɗin shi, ta bashi ringgit 20 ta wuce ba tare da ta karɓi canji ba. Shigar ta da wuya sai ta ga ma'aikatan na girmama ta. Suka karɓe ta cikin fara'a saboda shigarta ta burge su. Nan ta koro musu bayanin cewar visa take nema zuwa Saudiya har tsawon wata guda saboda tana so ta ga likita a can. Nan da nan aka yi ta dogon turanci da cike-ciken takardu. Nan suka ce ta dawo bayan kwana 2 bayan sun karɓi fasfot ɗinta. Sai ta tsinci kanta da farin ciki tun ma ba a tabbatar mata da za a bata bizar ba. Tana komawa gida ta fara harhaɗa kayan tafiya ta zuba a cikin akwati. Ƙirga awanni kawai take don ta ƙagu kwana 2 ta cika ta je ta karɓo bizarta. Sai ya saura tikiti ne kawai za ta yanka ta hau jirgi ta tafi ƙasa mai tsarki. Haka kuwa aka yi, kafin sati ya zagayo Umaima har ta harhaɗa komai ta isa gari mai albarka, Madina. Satin ta biyu a Madina ta ƙaura kacokan shabbaki. Bacci ne kawai yake dawo da ita ɗakinta na hotel. Addu'a kawai take akan ɗimbin buƙatu da kuma fatan cikawa da imani. Sannan ta dawo Maka inda ta ci gaba da gudanar da ibadunta. Kwana take a harami tana ɗawafi da nafilfili da addu'a. Addu'a take, amma fa kuka take da hawaye tana faɗa mai kowa mai komai abin da yake addabarta. Takan saki niƙaf ɗinta ta rufe fuskarta idan ta hangi ‘yan uwanta baƙar fata, musamman idan ta ga ‘yan Najeriya kuma Hausa Fulani, saboda ba ta so daidai da rana ɗaya ta haɗu da fuskar da ta sani. Ranar da ta cika wata guda kuma a ranar za ta koma gida Malaysia. Da daddare misalin ƙarfe 9 tana cikin ɗawafin bankwana sai ta yi kicibis da wani abu da ya bata mamaki kuma ya firgita ta. Gashi cikin rashin sa'a bata saka niƙaf ɗinta ba, fuskarta a buɗe take tar kuma a fili cikin hasken lantarki kamar rana. Kamar yadda ta haɗu da mummunar faɗuwar gaba mai ɗauke da ɗimbin mamaki a bayyane a fuskarta, haka ta ga ya faru da su suma. Ta tsaya cak tana kallon su yayin da su ma suka kame suna dogon kallonta. Abdulsabur Abdulrashid ne hannunsa sakale da kafaɗar wata mata, ga dukkan alamu matarsa ce wadda yake matuƙar so da ƙauna. Sai matar ta yi mamaki da razanar da Umaima da Abdulsabur suka yi. Nan aka hau kallon kallo tsakaninsu su duka uku ba tare da wani daga cikinsu ya iya furta kalma ɗaya ba. Umaima ce ta fara gaggauta barin wajen ta kutsa cikin jama'a tun suna hango ta har ta ɓace musu. Ta sauka gidanta a ƙasar Malaysia lafiya. Tabbas addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza, Allah yana amsa addu'ar bayinsa a duk sanda suka roƙe shi. Ta roƙi Allah ya yaye mata kunci da damuwar nan da ta addabi zuciyarta, haka kuma ta samu sauƙin damuwar wadda ta dankare mata zuciya. Ita kaɗai a gidanta amma tana nishaɗi. Wannan muguwar faɗuwar gaban da mugayen tunanin abubuwan da suka faru da ita sun ragu. Haka Allah ya amsa addu'arta, ya rage mata tunanin matattun da ta rasa a cikin danginta. Ta samu tawakkali a ranta cewar sun tafi kuma ba za su dawo ba. Ta yi tawakkali cewar ‘yan uwanta, jinin jikinta, masoyanta na haƙiƙa, ta rabu da su har abada. Ta tattara tunaninta, rayuwarta, lamuranta ga mahaliccinta. Shi kaɗai ne gatanta kuma shi ne mai taimakonta. Ta samu nutsuwa don har ta jawo abin karatunta ta fara karatun abin da za su yi nan gaba tun ma kafin a koya musu. Don haka daga dukkan alamu za ta fi 'yan ajinsu ganewa. Saboda karatu ne ake yin sa cikin sauƙi, babu neman wani biro bale littafi. Kwamfuta ce dai za a yi ta bincike a intanet, kowa yana firintin, sai dai kai ta fitarwa a cikin takardu kana karantawa. Bayan nan ta mallaki manyan littattafan karatu wato textbooks waɗanda suke bayani filla-filla game da abin da take karanta. Su ma suna taimaka mata wajen ganewa sosai da sosai. Da hutu ya ƙare sai ta ci gaba da zuwa makaranta tana ɗaukar darasi. Kullum ba ta fashi, Asabar da Lahadi ne kawai take zama a gida ta yini bacci safe da rana. Da yamma kuma sai ta tsaya akan baranda tana kallon titi. Idan dare ya yi sai ta yi ta karatun boko ko Ƙur'ani. Sai kuma ta ɗanyi kallo sannan ta tashi ta fara sallolin ƙiyamun laili. Waɗannan su ne abubuwan da take gudanarwa kullum a rayuwarta. Har yanzu Dr. Faduwa da Injiniya Abdulsabur ba su dawo ba. Ba wai ta damu su dawo ba, amma ko da yaushe suna faɗo mata a rai.
Har ma ta fi ƙaunar kada su dawo balle su fara shiga rayuwarta. Bata ƙi a ce da suka tafi nan ba, to kar su sake dawowa har abada zai fiye mata sauƙi. Don ba ta son a dinga gaisawar kamar yadda suka buƙaci haka daga gare ta. Ta san sun fita gaskiya kuma bata kyauta musu ba. Maimakon ta yi rashin kyautawa, ai gara a ce ba sa nan, bata gansu ba, su ma basu ganta ba. Don ba za ta iya musu abin da suke buƙata daga gare ta ba. Wannan alkawari ne ta yi wa zuciyarta, babu ita babu wani makwabci har abada. Yammacin ranar Lahadi ne misalin ƙarfe 5 na yamma, Umaima na zaune a babban wajen shaƙatawa na Sunway Lagoon. Tana ɓangaren da aka killace namun daji wato zoo. Tana zaune a gefen wani dutse wanda ke bulbulo da ruwa, tana hango namun daji da dandazon turawan da suke layin ɗaukar hotuna. Iska mai sanyi ce take kaɗawa, don har cikin kanta take jin iska duk da hijabin da ta saka. Riga da siket ne a jikinta 'yan kanti masu launin fari da baƙi. Sannan ta saka takalmi fari mai tsananin tsini da jakar safara. Turawa biyu ne mace da namiji daban-daban suka zo suka buƙaci ɗaukar hoto da ita saboda ta yi kyau sosai. Sai kawai ta tsinci kanta tana duban jama'a tana murmushi ita ma kamar yadda suke yi mata murmushi da zarar sun haɗa ido da ita. Assalamu alaikum. Kalmar da ta ji kenan cikin kamulalliyar murya a saitin kunnenta na dama. Nan da nan ta wurga ido ta dubi inda muryar ta fito kafin ta gama waiwayawa kamshin turarensa ya daki hujojin hancinta. Ko ba a faɗa mata ba, ta san kamshin wannan dizainin turaren ne Dolce Gabbana. Ta ɗago ido da sauri ta dubi kyakkyawan surar jikinsa. Har zuwa zuƙeƙiyar fuskarsa yayin da idanuwanta suka tsaya cak tana kallon fararen haƙoransa da yake mata dariya. Ta yi matuƙar mamakin ganinsa a wajen kuma a daidai wannan lokacin. Bata amsa masa ba sai kawai ta dukar da kanta ƙasa. Abdulsabur ya sake matsowa gare ta cikin harshen Nasara ya ce, "Kin yi min izini in zauna a tare da ke?" Ta girgiza mishi kai alamar a'a. Sai ya murmushin ƙarfin hali ya ce, "Ni ne Abdulsabur maƙocinki. Yau sati na guda da dawowa." Wannan kalmar ta makwabci ita ta sake saka mata tsanar ya kasance kusa da ita, don haka tun bai rufe bakinsa ba ta miƙe tsam da sauri ko yoyo shi ba ta yi ba ta nufi gate ɗin fita. Kira yake, "Maye, maye!" Ta ƙi waiwayowa a inda kalmar maye take sake hasalata. Ba ta yi wata wata ba ta tsayar da tasi ta shiga ta nufi gida. Take ta nemi nishaɗin da yake zuciyarta ta rasa sai ranta ya daɗa ɓaci. Ta yi da na sanin zama a gidan saboda takurawar da Abdulsabur yake mata. Tabbas dole ne ta tashi daga gidan da zarar kuɗin hayarta na shekara ya ƙare. Gara ta nemi inda babu baƙar fata ko ɗaya balle ma ya tunanin yi mata magana. Tana fitowa daga tasi ɗin ta ci karo da Dr. Faduwa ita da ƙawayenta sun fito daga cikin gate ɗin. Daga dukkan alamu rako su ta yi za su tafi. Don haka ta shiga tsaye da tasi ɗin da ta kawo Umaima. Kallonta ta yi ta yi tana ta ƙoƙarin su haɗa ido da Umaiman ta yi mata magana. Ita kuma fur ta ƙi kallon inda suke balle su gaisa. Ta zaro kuɗin mai mota ta biya shi, ta saba jakarta a kafaɗa ta kawar da kanta gefe ta ƙara gaba. Dr. Faduwa ta bi ta da kallo kawai tana girgiza kai, da alama tana mamakin hali irin na Umaima. Jiki da jini, dare ɗaya Allah yake sauke ciwo sauƙi kuwa sai a hankali. Kwana ɗaya da yini guda cirtai tana ciwon ciki mai tsanani. Tun tana kan gado tana murƙususu har ciwon ya tsananta ta faɗo ƙasa. Juyi kawai take a tsakar ɗaki babu abin da take ambato sai wayyo Allah, wai Allah, wai cikina, Allah ka taimake ni. Idan ciwon ya ɗan lafa kaɗan sai ta rufe ido ta fara ɗan bacci can sai ya dawo. Haka zai sake turnuƙe ta, ta yi firgigit ta tashi tana ƙwalla kiran sunan Allah tana neman agajinsa. Allahu akbar, shi kaɗai ne mai yaye ciwo a duk sanda ya so. Addu'a take, kuka take, murƙususu take yi ita kaɗai amma ciwon bai ɗauke ba. Gashi ta kasa tashi zaune ma balle ta tashi tsaye ta yi tafiya. Tun cikin dare Abdulsabur yake ta kasa kunne yana sake saurarawa. Shi dai kamar daga ɗakin yarinya na yana jin ihu ana ta kiran Allah Allah. Don haka a zaune ya kwana, idan aka jima sai ya tashi ya buɗe windo ya leƙa ta gidanta bai ga kowa ba, kuma bai daina jiyo ƙarar da yake ta ji ba. Ya buɗe baranda ya fito ya tsaya yana ta sauraro. Tabbas ihun mace ne kuma daga saitinta yake fitowa. Tabbas yau ba lafiya, akwai matsala. To amma ya za a yi sani? Ta ya zai iya taimakonta? Kwana yayi da yini yana zillimi, daga ƙarshe ya sako benansu ƙofar gidanta ya tsaya. Ya tabbatar ta ciki aka datse kuma ihun take yi sosai yana jiyo ta. Sai yayi kamar zai buga mata ƙofa sai ya tuno saƙon jan kunnen da ta bayar a bashi. Don haka sai ya fasa. Ya juya zai koma gida sai ya ji ba zai iya ba, ya sako gidan Dr. Faduwa. Ya yi sa'a kuwa ƙofar ta a buɗe take don ita mace ce mai jama'a. Ta yi baƙi wasu mata guda biyu 'yan Indiya suna ta hira. A yadda ta gan shi ta san babu lafiya saboda baya walwala. Nan ta shiga tambayarsa ko lafiya? Ya yi murmushin ƙarfin hali sannan ya gaishe ta da ƙawayenta sannan ya roƙe ta da ta fito waje su yi magana.
Ta biyo shi a gigice yayin da zuciyarta take ta kaɗawa don fargaba abin da zai faɗa mata. Cikin zumuɗi take tambayarsa, "Lafiya?" Ya girgiza mata kai. Magana yake cikin marairaicewar murya. "Faduwa, ki yi haƙuri, ki taimaka min, ki taimaka wa addininki. Ki yi don Allah, don bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ki yi don haƙƙin maƙwabtaka." Sai ta dafe ƙirji, ta fara hawaye nan da nan ta rikice, dama ko mai saurin gigicewa ce. Nan da nan Larabci ya hautsi ne bakinta, ta manta Abdulsabur ma baya jin Larabci. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdulsabur ishfi." Girgiza kai yayi yana magana da harshen Turanci. "Ki yi min Turanci don na fahimce ki, kuma ki kwantar da hankalinki. Ba wani abu ba ne illa matsala ce ta faru ga maƙociyarmu. Waccan yarinyar ta hawa 19, ina ga kwana ta ba ta da lafiya. Ina jin ta kasa tashi ta buɗe ƙofa ne, kuma ina tsoron ta mutu a cikin gida ita kaɗai don ba ta da lafiya sosai." Murtuke fuska da Faduwa ta yi tare da matsa masa harara. Ta taɓe baki yayin da ta yi saurin goge hawayenta wanda ya ciko mata ido. Sai da ta murje idanuwanta sosai sannan ta dube shi ta ce, "Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin mutum mai laushi da rashin zuciya irin ka ba. Haka tun da nake ban taɓa ganin mutum mai tauri da baƙar zuciya irin waccan yarinyar ba. Fitsararriya ce kuma mara kunya, wacce bata san mutuncin mutane ba, mai baƙar aniya. Ko a cikin satin nan na haɗu da ita a bakin gate ta harare ni da 'yan uwana ta wuce. To ni kuwa me zan yi da ita? Shawara ta ƙarshe da zan baka Abdulsabur shine, ka koma gidanka ka shiga ka rufe, abin da babu ruwanka daɗin kallo ne da shi. Idan ta mutu ta riɓe ta yi wari, masu gadi suka gaji da warin za su ɓalla gidan su ɗauke ta su binne. Idan tana da 'yan uwa a sanar musu, balantana ma ba ta da 'yan uwa ko ƙawa balle saurayi saboda baƙin halinta. Ni dai kaga shiga ta gida ina da abin yi, ba zan ƙare a wannan yarinyar ba." Ta juya a fusace ta shigewar ta gida. Sauri ya tari gabanta yana magiya cikin wata marainiyar murya mai tafe da tsananin damuwa. Magiya yake da tausasa lafazi. "Faduwa, ki yi taimako, ki yi don Allah, ba don ni ba, ba don ita ba, ba kuma don halinta ba. Ki yi don cika haƙƙin maƙwabtaka. Kina da ilimi, kin san yadda Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya magana a Ƙur'ani mai girma akan haƙƙin maƙwabci akan maƙwabcinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a lokacin da mala'ika Jibril yake isar masa da wahayi akan haƙƙin maƙwabci akan maƙwabcinsa, cewa yayi zaton za a ce maƙwabci zai iya gadon maƙwabcinsa. Allah shine Asabur, ma'ana mahaƙurci. Na kasance Abdulsabur, bawan Allah mai yawan haƙuri. Ba na rama tsiya da tsiya, sai dai na rama da alkhairi. Ba na fushi saboda darajar sunana. Faduwa, yarinyar nan tana da haƙƙi a kanmu a matsayinta na musulma kuma maƙwabciyarmu. Mu cika haƙƙin da ya rataya a kanmu ko da ita ba za ta iya hakan ba. Zai yiwu jahilci ne yake damunta, rashin sani ko kuma wani dalili nata na daban. Yarinta ke damunta, amma ba za mu biye mata ba. Don tana cikin halin wuya, ciwo mai tsanani take fama da shi tun dare bata rintsa ba, don ina jiyo rakinta." Dr. Faduwa ta yi kasake tana dubansa domin ya ɗaure ta da jijiyoyin jikinta. Ta faɗa cikin sassanyen murya, "Kana so in taimake ta ko? To ta ya zan iya taimakonta? Yarinyar da ta kulle kanta a cikin gida kuma ta ce a ja mana kunne kada mu sake shiga harkarta?" Abdulsabur ya maraidaice ya ce, "Wajen masu gadi za mu je, mu sanar musu su ɗebo mu kulle su zo su buɗe ta ta baya a ga halin da take ciki. Sannan a matsayinki na likita, ki je da akwatinki na taimakon gaggawa, ki taimaka mata. Daga iyaka abin da kika yi, kin ga sai a kai ta asibiti." Dr. Faduwa ta ce, "To shi kenan. Ka je ka sanar musu. Idan an buɗe gidan an tabbatar da bata da lafiya da gaske, kuma ta amince na zo, sai ka kira ni a waya na taho da akwatin nawa." Abdulsabur ya dukar da kai ƙasa ya yi godiya sannan ya hanzarta zuwa wajen masu gadi don ya sanar musu. Dr. Faduwa kuma ta koma cikin gida ta fara koro wa ƙawayenta labarin abin da yake wakana tsakaninsu da Umaima. Sun fusata da jin haka, dan suka shiga magiya da roƙo suna ba wa Dr. Faduwa shawarar cewa ko Umaima za ta mutu kada ta taimaka mata. Yayin da haushin Abdulsabur ko ya rufe su, suka yi ta Allah wadai da irin wannan rashin zuciya tasa. Bayan mintuna 10 wayar Faduwa ta yi ƙara, tana duba ta ga sunan Abdulsabur ne. Sai ta dubi ƙawayen nata ta yi murmushi. "Gashi nan, ina jin zancen zai yi min." Aiko suka ce kada ta amsa, da ƙyale su can su ƙarata. Haka ku akai, Faduwa ta ƙi amsa kiran da yake yi mata. Sai kira yake yana maimaitawa, amma ta ƙi ɗagawa. Kwatsam suka gan shi a gabansu yayin da ya dubi Faduwa ya dubi wayar da take kan cinyarta tana ta ruri. Ma'ana dai amsa ne kawai ba za ta yi ba. Ya girgiza kai cikin rashin jin daɗi ya ce, "Ashe Faduwa baki aminta da ayar da na ka miki ba, wadda take magana akan haƙƙin makwabci akan makwabcinsa?
A cikin Suratul Nisa'i aya ta 36, Allah ya yi magana akan maƙwabta. Kuma ku bauta wa Allah, kada ku tara shi da kowane abu. Ga mahaifa a kyautata musu, kuma ga ma'abocin zumunci da marayu da matalauta da maƙwabci. Ma'abocin kusanci da maƙwabci, manisanci da abokin gefe da hanya, da abubuwan da hannuwanku na dama suka mallaka. Lalle ne Allah baya son wanda ya kasance mai taƙama, mai yawan alfahari. Sadaqallahul azim. Faduwa ta dubi ƙawayenta ta ce, "Kun ji yadda yake ɗaure ni da jijiyoyin jikina ko? Ai dole na je na duba yarinyar nan." Ai kuwa nan suka haure da hatsaniyar kada ta je. Abdulsabur ya dube su, ya nazarce su, ya sake tabbatarwa ba musulmai ba ne. Kana ganin su kaga ziryan ɗin Hindu. Ya juya ya dubi Faɗuwa cike da takaici ya ce, "Har za ki tsaya kina sauraron ahalil kitabi waɗanda ba musulmai ba? Ana miki maganar Allah ne da manzansa. Maganarsa har ta fi maganar mahaliccinki? Haba Faɗuwa, kada fa ki ɓata sanadiyar wannan abun ki rasa imaninki. Abu ƙalilan sai ya kai bawa ga aljanna, haka kuma ƙalilan sai ya kai mutum wuta. A sanadiyar taimakon yarinyar nan da zaki ki ceto ranta, zaki iya samun rahamar Ubangiji." Bai rufe bakinsa ba Faɗuwa ta miƙe tsam, ta shiga ɗaki ta ɗauko akwatinta suka fice. Yayin da ƙawayenta suka bi su da harara, babu abin da suke ji sai haushin Abdulsabur da ita kanta Faɗuwa wadda ta biye masa. Abdulsabur da Faɗuwa dai ba sa daddara. Yanzu dai gashi nan sun ƙara nufar gidanta, kuma sun sa a ƙara buɗe gidan da ta gargaɗe su da kada a ƙara mata haka. Shin za ta yadda su duba ta su ba ta taimakon da take buƙata? Ko ko za ta sake wulaƙanta su? Ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin halin da Umaima take ciki. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.